Ka taɓa tsayawa gaban madubi sannan ka kalli kanka, ka gaya wa kanka cewa ni da nike ganin kaina a yanzu shine ni na gaskiya? Muna nema mu mai da ƙarya tamkar wata abar ado, gaskiya kuma ta zama abu mai nauyin faɗa. Saboda kawai waɗansu mutane ba sa yarda da kai sai ka yi kamar yadda suke so, ko kuma sai ka fito musu a yadda suke buƙata. Ba sa ganin darajanka sai ka canza musu a yadda suke buƙata. Da yawanmu ba ma gane kukan 'yan uwanmu sai sun haɗa da dariya da kuka a lokaci ɗaya. Ka san abin da ya fi komi ciwo? Mutane sun zama masu rayuwar ƙarya ba wai don suna samun wata riba daga yin hakan ba, kawai saboda tsoro, tsoron a yi musu dariya ko tsoron a ce sun gaza. Mun mayar da rayuwarmu performance, mun ƙware wajen yin fake happiness, fake success, fake confidence, fake everything saboda kawai mu tsira da mutuncin da ba namu ba, ko in ce mara amfani. Fake life na kawo like da comment a social media, amma real life na kawo kwanciyar hankali. Masu iya magana na cewa ƙarya hure take ba ta ‘ya'ya, sannan kuma gaskiya ba ta neman ado. Wanda ya san darajanka ya sani, wanda kuma bai san darajanka ba, ba laifinka ba ne. Kada ka ɓoye asalin rayuwarka ta zahiri don kawai ka faranta wa waɗanda ba su san ka ba rai. A ƙarshe, duniya za ta manta da acting ɗin da ka daɗe kana yi domin kawai a ce kai wani ne, amma kai za ka rayu da gaskiyar da ka daɗe kana ɓoyewa. Na gode.